Danna liking domin ƙara mana ƙarfin gwiwa, sai ka danna subscribe domin kasancewa da mu, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa, sai kuma ka danna all domin samun sabbin shirye-shiryen Hikima TV a koda yaushe da zarar mun ɗora. Mun gode.
Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yan uwa, barkamu da sake kasancewa da ku a wannan channel mai albarka. Idan wannan shine zuwan ka na farko, muna roƙon ka danna mana alamar subscribe, sannan sai ka danna mana ƙararrawar sanarwa domin samun sabbin bidiyon mu a koda yaushe da zarar mu ɗora. Sannan muna roƙon ku na danna mana liking akan bidiyon da muke ɗorawa domin yana ƙara mana ƙarfin gwiwa ta yadda za mu ci gaba da kawo muku sabbin bidiyo a koda yaushe da zarar mun ɗora. To, a wannan bidiyo za muku bayani ko kuma za mu nuna muku wani bidiyo akan yanda irin masu damfaran nan, kamar yanda kuka sani a baya ina yawan yin bidiyo akan irin masu damfaran nan, wanda a bidiyon da ya gabata na kwanan baya na kawo wani bidiyo yanda masu kiran waya su kira ka ce su aljanu ne, za su baka kuɗi, za ka yi kuɗi da sauransu, su ma ƙarya, kuma alhalin ba aljanun ba ne, 'yan damfara ne. Sai su kira ka su ce wai za ka yi kuɗi, za ka ba su kaza, za ka ba su kaza. Na faɗa muku irin hanyoyin saboda wannan abin ya shiga cikin al'umma, ana yawan yaudarar al'umma da wannan hanyar. Hakan ce ta sa na ga ya kamata a ce na wayar da kai a kansa ta inda mutane da dama idan suka ji wannan abin za su fahimci yanda abin yake. Da zarar an zo ta kansu ko an kira su, za su gane wannan fa damfara ce, ba wai gaskiya ba ne. To, a cikin wannan bidiyo da zai zo nan kaɗan, sai ku ɗan jinkirta domin ku ɗan kalli bidiyon. Wannan yankin bidiyo ne wanda muka same shi, wanda jami'an tsaro 'yan sanda suka yi nasarar kama wanda yake ƙarar shi aljani ne, wanda a cikin bidiyon za ku saurari bayanin dalla-dalla tun daga shi kansa wanda suke kiran nasa tsawon shekaru suke cewa su aljanu ne, har shi kansa shi aljanin wanda yake karar shi aljanin ne. Za ku saurara, za ku ji. Saboda haka ba sai na cika ku da surutu ba, sai ku duba, sai ku tsaya, sai ku kalli bidiyon, gashi nan a gaba zai zo. Da fatan za a ji daɗinsa, kuma Allah Ubangiji ya kare mu daga sharrin waɗannan mutane masu ƙaryar aljanu su zo suna yaudarar mutane. Allah ya sa mu dace, a yi kallo lafiya.
Jama'a, assalamu alaikum. Sunana DSP Abdullahi Haruna Kiyawa, jami'in hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sandan jihar Kano. Wannan matashi da kuke gani ya kawo ƙorafi a nan hedikwatar 'yan sanda da ke Bompai akan cewa tsawon shekaru 3 wani aljani yana kiransa a waya, yana sawa yana kai masa kaji soyayyu ko dafaffu, har kan rago ma, bayan na rago har da na samu ana sa yana soyawa yana kaiwa da kayayyaki da dama, wanda an tsoratar da shi a nuna cewa in fa bai kai ba zai iya mutuwa ko a ƙone masa gida. Bayan kawo wannan ƙorafi, kwamishinan 'yan sandan jihar Kano CP Habu Sani PSC ya tada 'yan sandansa na Operation Puff Adder, wato kankace kwabo, a ƙarƙashin jagorancin CSP Abdulkarim Abdullahi, tare da basu umarnin lalle duk inda wannan aljani yake a je a kamo shi, wanda Ubangiji Allah ya bamu nasara. Bayan an kawo wannan ƙorafi, muka je muka bibiya, muka kamo wannan bawan Allah, wanda bayan mun kamo shi muka same shi da waɗannan kayayyaki, ga kuɗi nan 'yan daloli na boge, ga kuɗi nan na ƙasar Najeriya su ma na boge, ga layu, ga turare kala-kala daban-daban, haka zalika ga wani ƙwarya da hoton hatimi a ciki, da kuma waɗannan kwalabe da rubutu a ciki, har da guru ma wanda gashi, wanda yanzu dai za ku je daga shi wanda ya kawo wannan ƙorafi. Me sunanka?
Aliyu Haruna Usman.
Shekarunka nawa?
Shekara 34.
To, a taƙaice me yake faruwa?
Abin da yake faruwa, aljanna ce kira na a waya, lallai lallai ga abin da zan musu a rayuwa, in na ƙi abu biyu zuwa uku zai iya faruwa gare ni. Suka tayar min da hankali kwata-kwata a rayuwata, aka fahimci gaskiya a yanayin da nake ciki ina buƙatar taimako. Kuma Allah cikin ikonsa aka yi gamdakatara suka ɗau kuɗin bogi suka bani, kuma da suka bani na kawo rundunar 'yan sanda ta jihar Kano, na haɗa musu da wannan lamba aljani da yake kira na, kuma suka bincike, Allah ya ba su iko da nasarar kama wannan aljani da suka yi.
To, kai da me da me kake ba aljanin?
Wanda nake ba shi aƙalla ba a kasara ba akwai kaji, in ma sun yi kaɗan kajin 'ya'yan aljanu wai suna kawo ƙorafin sun yi musu kaɗan. Da akwai sanda ma na kai bata ba aka aljani soyi da ke ni, yanzu nake gaya wa shi wanda ya haɗa ni da su, yake ce min ayin ya haƙuri ba matsala zai shiga tsakanin su, banda irin wuyan sa haka nono ƙwarya ɗaya haka zan siya.
An kai tsawon wanne lokaci kana wannan abu?
An kai shekara 3 ina yi a baya, yanzu kuma da suka dawo a wannan rintsin kuma gaskiya na gaba zan iya zama haka ba, wanda in kai wa mahukunta don su shiga cikin lamarin da ni ba abin da zan iya a ciki, su Allah ya ɗora.
To, alhamdulillah, bayan wannan korafi da ya kawo muka bibiya, Allah ya taimake mu muka kamo wannan bawan Allah da kuke gani, wanda bayan mun kamo shi muka samu wanda kayayyakin nan da na faɗa duk a tattare da shi muka samu, wanda gashi za ku ji daga bakinsa. Me sunanka?
Sunana
Shekarunka nawa?
Shekaruna 28.
A ina kake da zama?
Ina Fadawa.
Kai dan asalin ina ne?
Sai dan asalin Gashuwa.
Gashuwa, wace jiha kenan?
Jihar Yobe.
To cire wannan hular mu gani da kyau. To ka ji bayanin da kai yayi, akwai wani ƙarin bayani?
Ɗan ƙarya ke kuma zuwa yake a so yake a mai kuɗi, ya ce iya so zai kai Mudansir and Brothers. Sannan kuma ya yi abubuwa kala-kala domin ya kuɗin nan. Dan abubuwan da ya yi ma kai wasu ma ba na son faɗi a bakina. Dan abin da ya gaya min ya ce in ya gaya min zan ji ba da in ce gaya min kamar me. Ya ce min Bilal da har neman maza ma ya yi a kan ya kuɗin nan.
To kai
Banda dare bibiya mata ladi ya gaggaya mana abu.
To kai yanzu waɗannan a gurin wa aka samu waɗannan kayayyakin?
Ni wannan taron na ne.
Wannan ƙwaryar fa?
Suna gari ma na sayarwa ba na ba ne.
To wannan kuɗaɗen da muka gani fa?
Wannan kuɗin na Ali ne gahi na kuma iya da wasu ma a gida an mai a wani wajen mara kyau a Nijar an da ya gaya mu. Kuɗin sa ne goyewa yake kai gaso Nijar akan iya ganin kamar na iya ba zan mai ba.
To Allah ya kiyaye. Kamar yadda kuka gani yanzu dai mun dukufa kan bincike na ganin cewa mun bi diddigi mun gane cewa wannan kuɗaɗe da aka buga su, suwaye suke buga su kuma taya suke shigowa wannan jiha. Allah ya kiyaye.